Wa sallallahu wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Taimako da tambayoyi akan abin da ya shafi nankarwa, stretch mark. Stretch mark yana fitowa maza da mata a gaɓoɓi nan, a hannuwa nan, a cinyoyi, a cikin mace, musamman matan da suka samu juna biyu. Wannan stretch mark ɗin yana ɓata musu jiki. To ga taimako akan abin da ya shafi stretch mark, nankarwa, nankarwa ko ku yi haƙuri da Hausa ta, mutumin Kaduna ne, eh, Bakatsinan Kaduna ne, Bakatsinan Kaduna, eh, Bakatsinan Kaduna, eh. So nankarwa, abubuwa biyu za ku haɗa yanzu ku yi amfani da shi. Idan kuka yi amfani da shi, ku sanar da wasu su yi amfani da shi. Nankarwa, stretch mark, abu biyu. Suna na Shu'aib Ibrahim Akarami, mai gabatar da wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda zai inganta rayuwa da addini, sannan kuma da kyautata zamantakewa na 'yan adam, sannan da ƙarin samun kuzari da lafiya. Allah ya mana albarka. Masu buƙatar magani da muka haɗa za su tuntuɓe mu ƙarfe 11 na safe zuwa 4:30 na yamma. Wanda kuma suke son haɗaɗɗen magani sukan iya mana text message ko kuma su kira mu, ko mu mu ce su kira mu in halin hakan ya ba da. Allah ya datar da mu, ya mana albarka. Abubuwa biyu ne masu sauƙi za a yi amfani da su a wajen kau da stretch mark, nankarwa, cikin sauƙi. Wasu ababe ne waɗannan? Ga su nan masu sauƙi kamar haka. Da farko dai za ku samu Vaseline, man Vaseline wanda aka rubuta Vaseline a jiki. Zan sa muku shi a profile ɗin hoto ku gan shi. Za a sa shi insha Allah. Shi ne abin farko da za a samu. Na biyu, abin da za a samu wanda za a yi amfani da shi, aloe vera. Aloe vera ice ne ko kuma ganye ne da yake tsirowa daga ƙasa, wanda yake yin reshika, yakan yi ƙayoyi. Aloe vera yana da ɗimbin magani wanda ba za ma iya iyakan tashi ake cewa ko ku taya da Hausa, ba za a iya adada maganin da aloe vera yake. Shi ma zan sa a sa muku hoton shi ku gani. Waɗannan ababe su ne za ka yi amfani da su, ko shi ne za ki yi amfani da su ki kawar da nankarwa, stretch mark a jikinki. Ki gwada cikin sauƙi. Ya za ki amfani da shi, ko ya za ka yi amfani da shi? Da farko za a ɗibi, za ka samu kwano, tukunya, sai ka zuba ruwa a ciki, a sa shi a kan wuta ya tafasa. Sai ka samu wani kwano ɗan ƙarami daban ko wata tasa, sai ka ɗibi Vaseline ƙaramin cokali, Vaseline ƙaramin cokali, teaspoon guda 2, sai ka zuba a cikin wannan kwano ko tasa, sai ka ɗaura a kan ruwan nan da yake tafasa. Kai ta juya Vaseline ɗin nan, kai ta juya shi, sai narke. Sai ya narke gaba ɗaya, ya dawo gaban ruwa. Sai ki ta juya shi sai ya narke. Idan ya narke, sai ki sauke shi. Bacin kin sauke shi daga kan wuta, amma kwanan yana cikin tukunyar ruwan, baki cire kwanan a cikin ruwan ba, tafasasshen ruwan. Ku fahimta, kar ku cire kwanan daga cikin ruwan. In dai an sauke shi daga murhu, to za a ajiye, amma kwanan yana cikin tafasasshen ruwa ana juya shi. Kuma aloe vera, duk wanda ya san shi ya san akwai ƙaye-ƙaye a gefen shi da kuma gaban shi da bayan shi. So sai a yanke gaban, sai a yanke bayan, sai a kan a ciccire wannan ƙayan. Akwai ɓawo a jikin shi. Wannan ɓawon za a sa wuƙa a keɓo shi haka. To daga ciki akwai wani abu mai kamar majina majina, za ku gan shi kamar, me zan kira shi, yana damal damal haka, kamar majina, kamar daskararren majina haka. To wannan abin shi za a katse, a katse, sai a zuba shi a cikin wannan dai abin na ciki, na cikin shi aloe vera yana nan, za ku gan shi a daskare. To shi za a kankaro shi, a kankaro shi, a ibo, sai a sa shi a cikin wannan sabili. In aka sa shi a cikin wannan Vaseline, sai a jujjuya, a jujjuya, zai haɗe gaba ɗaya, zai narke. Za ka ana ɗiba shi kamar ɗanyen ƙwai haka haka, za ku ga ya yi kauri kamar majina haka, kamar wani abu haka makamancin haka. Shi kenan, duka haka kin haɗa. Sai dai za ki ɗibe shi kaɗan, ki shashafa duk inda narkar wannan yake. Za ki massage ɗin, ki shashafa, ki shashafa, in a ciki ne, in a cinye ne, in a wani guri ne, ki sa a shafa miki. Ana ɗiba shi ana shafa duk inda jikinka yake za a shafa. Ya shafa a lukwai, ya shafu, to sai a bar shi. Idan aka bar shi, zai ɗauki kamar awa 3 ko 4.
4 hours ko 3 hours. So za ka iya zuwa kai wanka. Za ki iya sa shi da safe, za ki iya sa shi da yamma, za ki iya sa ma sau uku a rana, ya danganta. Yawwa, za ya danganta. Idan za ki sa shi sau uku, ba zai kai tsawon awa 3 a jikinki ba. Idan kuma za ki sau biyu ne, zai iya kaiwa awa 3. Ku jaraba ku gani. Idan kun gwada kun gani abin da ku gani, ku sanar da 'yan uwanku. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Ina muku fatan alkhairi. Ma'assalam.